Maganar da ake tun da shi wannan tallafin man ana yi da shi yau da gobe, kuma an cire shi, kuma sun ga alfanun cire shin da aka yi, kuma duk wata ko duk wata biyu suna irga abin da suka samu sakamakon cire shi. Ya kamata ya kasance duk wani lokaci in aka irga ribarsa, ya kamata ya kasance duk wata biyu a dinga irin bada wannan kuɗin, yana rage wa al'umma. Ana yin wani tsari da gwamnatocin jihohi ya kamata su fito da tsarin da za a dinga yi da waɗannan kuɗin man fetur. Sunana Comrade Kabiru Sani Shu'aibu Mai Kwanaka, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum da siyasa da gwamnati.
Gwamnatin Najeriya ta yi kuɗin goro wajen rabon kuɗi ga jihohi na rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Me kake gani ya sa ta yi haka?
Eh, gaskiya abin da nake ganin ya sa gwamnatin Najeriya ta ga ya kamata ta ɓullo da wani yanayi ko kuma tallafi da zai rage raɗaɗin a janye man fetur, abin nan tallafin man fetur da ake. In ka duba za ki ga cewa al'umma 'yan Najeriya sun tsinci kansu a cikin wani halin da an daɗe ba a tsinci kai a wannan lokacin ba. Sabida za ki ga magidanta, masu ma'aikatan gwamnati da masu ƙananan sana'o'i har da manyan ma, kowa ya shiga matsi, ya shiga takura, sabida shi wannan man fetur ɗin ya shiga dukkanin lamura da al'amura na yau da goben al'ummar Najeriya, sabida man fetur ya zama jinin jikin al'ummar Najeriya. To ya kam pressure da ita gwamnati take ganin a wajen al'umma na matsin tattalin arziki da koken da suke yi a kafafen yaɗa labarai na zamani da kafafen yaɗa labarai irin naku, suka ga ya kamata su koma teburin shawara su ɓullo da wani tsari da zai rage raɗaɗin janye tallafin man fetur da suka yi kenan. Wannan shine kiraye-kiraye da yayi yawa da kuma yadda suke jin al'umma suna kuka, suna ƙara jin yadda shi man fetur ɗin ya zamanto abin da ya zamanto a jikin al'ummar tarayyar Najeriya.
La'akari da yawan kuɗi da Shugaba Tinubu ya ce an samu da cire tallafin man fetur, naira tiriliyan 1 a watanni 2, naira biliyan 5 ga kowace jiha, wadda idan aka yi jimilla bai kai ɗaya bisa huɗun abin da aka samu bayan cire tallafin man fetur ba. Kana ga zai wadatar wurin rage raɗaɗin?
La'akari da yawan kuɗin da aka samu a cikin wata 2 na janye tallafin, wato ainihin kusan tiriliyan 1 aka samu a cikin wata 2 da aka janye man fetur ɗin, amma kuma kuɗin da za a raba za ki ga bai kai 1/4 na abin da aka samu ba. To kaga gwamnati ta tsira da kashi 3 kenan cikin huɗu na abin da aka rasa, tunda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce kowace jiha za a bata naira miliyan 100, a naira biliyan 5-5, yayin da in kika duba za ki ga kuɗin bai fi 1/4 na adadin kuɗin da aka samu da janye man fetur ɗin ba. To wannan kuɗi gaskiya ba shine mafita ba, ba shine makoma ba da zai magance raɗaɗin man fetur, janye man fetur ɗin ba. Ita gwamnati har kullum abin da ya kamata ta sani, yanayi ake samarwa mai kyau, wato a environment ɗin ya zamanto atmosphere, ya zamanto a sami kyakkyawan yanayin da al'umma za a ba su su samu kuɗi ta hanyoyi daban-daban. Domin ka samar da yanayi mai kyau, shi ɗan adam ya san yadda za a yi ya juya kwabo ta bashi, ya juya kwandala ta zama naira 5 ko naira 10. To amma in yanayin ya takura, duk abin da ya taɓa ya yi tsada, harkar transport, harkar yau da gobe, duk abin da zai taɓa in dai ya yi tsada, to yanayin za ka ga ya ce yanayi mara kyau. 'Yan kasuwa ba ciniki, in kika duba za ki ga 'yan kasuwa kowa ba ciniki saboda harkar transport daga nan zuwa yanzu da ki ɗauka daga jihar Kano in za ka tafi Abuja, ko daga Adamawa in za ka shiga Abuja, haka za ki ga kuɗaɗen ya yi yawa. Manoma da za a fito musu da kayansu, yadda waɗanda suke noman rani, man fetur ɗin da za su saka, abubuwa ko ina in za ka saka za ka ga yanayin bashi da kyau gabaki ɗaya. Environment ɗin ya ɓaci gabaki ɗaya. Najeriya a tsaye take saboda halin da ake ciki na matsin tattalin arziki. Ana fito da tsare-tsaren da ba su taɓa taimakawa talaka ba, ba su taɓa taimakawa ɗan Najeriya ba. Tsare-tsaren sun yi wa ɗan Najeriya wahala.
Shin duk wata za a rinƙa ware wannan kuɗi ko dai idan an ba da shi sau ɗaya shi kenan an gama bayarwa?
To ai tun da shi wannan palliative ne ake kiransa, wani tagomashi ne da in gwamnati take duba yanayi na al'ummarta, ko wani disaster ta faru, wata ƙaddara na ibtila'i ya faru, ko kuma wani tsari da gwamnati ta fito da shi take ganin cewa zai takura al'umma, sai ta fito da tsarin yadda za ta rage musu wannan raɗaɗin.
Kaga ba zai zamanto cewa wai duk ko wani lokacin da is not constitutionally. To amma maganar da ake, tun da shi wannan tallafin man ana yi da shi yau da gobe, kuma an cire shi, kuma sun ga alfanun cire shin da aka yi, kuma duk wata ko duk wata 2 suna irga abin da suka samu sakamakon cire shi. Ya kamata ya kasance duk wani lokaci in aka irga ribarsa, ya kamata ya kasance duk wata biyu a dinga irin ba da wannan kuɗin, yana rage wa al'umma. Ana yin wani tsari da gwamnatocin jihohi ya kamata su fito da tsarin da za a dinga yi da waɗannan kuɗin. Kuma muna kira ga gwamnatin tarayya ta fito da tsarin cewa duk wata biyu ko duk wata uku uku za ta dinga ba jihohi wannan kuɗin na cire raɗaɗin tallafin man fetur. Ya kasance su kuma gwamnatocin jihohi su yi tsari mai kyau wajen kaiwa talakawan direct wajen ya amfani su, ya amfani su, ya amfani 'ya'yansu ko ta harkar yau da gobe.
Ya kake gani ya kamata a bi wajen yin wannan rabo?
Tsarin da aka bi wajen rabon waɗannan kuɗaɗe ga jihohi, a yi musu kuɗin goro, kowace jiha a bata 5 biliyan, gaskiya muna ƙalubalantar. Mu koma matsalar yadda aka yi raba 5 biliyan ɗin nan da kowace jiha. Ki ɗauki ɓangaren South South, jihohin nan ƙwaya shida gabaki ɗaya suna da ƙananan hukumomi guda 123 ne. In kika ɗauka, akwai jihar Bayelsa, tana da ƙaramar hukuma guda takwas. Ki ɗauki jihar Cross River, tana da ƙananan hukumomi guda 18. Port Harcourt tana da ƙananan hukumomi guda 23. Ki ɗauki jihar Edo, tana da ƙananan hukumomi ita ma guda 18. To in kika dubi irin waɗannan jihohin, ki ɗauki Delta, tana da ƙananan hukumomi 25. To in kika duba za ki ga gabaki ɗaya population ɗinsu suna, in kika duba a yanzu haka kika tambayi Google, za ta iya gaya miki cewa population ɗinsu, wa adadin al'umma su miliyan 20 ne da uku. Amma ki ɗauki jihar Kano, a approximately yanzu tana magana population ɗinta ya kai mutum miliyan 20.
DW Hausa, Hausa, Hausa.